Ga Shagon Audu wanda muka saba gani muna kawo maku musamman saboda irin yadda yake ƙoƙari a wurin sana'ar shi ta jajircewa. Gashi na zo na iske shi saboda wani dambe da za a buga yau da kuma gobe, damben ₦200,000 wanda za a yi a nan cikin garin Katsina. To Shagon Audu, akwai wata tambaya da nake so in maka musamman a wani dambe da za a yi wanda kamar ba a taɓa yin shi ba ma, tsakanin kai da Rabe Bahagon Ebola. Yaya kake ganin wannan damben?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoyana na nisa da na kusa, na ko ina ma, maza da mata, ina muku fata alkhairi. Ina muku fata alkhairi kuma na gode da addu'an da kuke yi mana. Muna godiya, muna godiya da addu'an da kuke yi mana. Wagga damben da za a yi ta yau, Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma ni na san in Allah ya so wagga dambe, dambe ne wadda ba taɓa yi ba. Ba taɓa yin wagga damben ba. Ba mu taɓa dambe da Rabe ba ne. Eh, to kuma yau gashi za a yi ta.
Shagon Audu, ba Rabe kaɗai ba, a cikin wannan dambe akwai Alimbata Isaka wanda tsakaninku akwai kisa 2-1.
Alimbata Isanka ai kisa 2-2 muke.
2-2. To kaga dambe ne mai ƙalubale a gare ka. Ya san ka, ka san shi. Kuma kuna dambe, kun sha yin dambe babu kisa. Ga kuma Rabe ba ku taɓa dambe ba. Ya kake ganin wannan damben?
Wannan dambe in Allah ya so ya yarda yin ta yau za a yi damben. Kuma ni in Allah ya so ya yarda ni ina roƙon masoyana su ci gaba da taya mu da addu'a. Su ci gaba da taya mu da addu'a. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda damben. Kai fa, kai ka san waye Shagon Audun Tunga ba. Ni ba za mu yi turmi biyu ba in Allah ya so damben za ta yi kisa. In ma za ta yi, da ka ga mun yi turmi biyu babu kisa, to damben ba za ta taɓa kisa.
Shagon Audu, kowa ya san ka a wannan fagen, kai ba matsoracin ɗan dambe ba ne ba, kuma babu ɗan damben da baka tasammawa. To amma akwai damben da zaka ga wasu sai su ce in baka taɓa dambe da su ba sai sun tsaya sun karance ka kafin ka fara dambe da su. To shi yasa ake tunanin yadda za ku kasance wannan dambe kai da Rabe Bahagon Ebola.
Ai Rabe yana, Rabe shi ma zai, damben da nake so ita Rabe yake so. To yasa na gaya ma ko da a ce damben ba ta yi kisa ba, to za mu burge 'yan kallo. Saboda dambe ne za a yi wanda yake za ta burge 'yan kallo. Damben da ba a taɓa yi ba kuma Rabe irin dambe na yake so, ni ma irin damben shi nake so. Amma ka san dambe mace mai ciki ce sai ta haihu. Ba san me za ta haifa ba.
Shagon Audu, akwai wani abu da nake so in tunatar maka. Kar ka manta, kai da kanka ka sha faɗi da kai da Bahagon Mai Takwasara, ku ƙashin baya ne a Gurmaɗa. Rabe ya buge Bahagon Mai Takwasara kwana-kwanan nan. Idan ya zo ya buge ka kuma yanzu, to ya hau yanke ma Gurmaɗa wuya.
Kai, gaban ma kawo wancan. Ai, ina jin kisa a raina. Ka san me?
Eh.
Ai kaga shi Rabe ba mu taɓa dambe da shi ba, kuma ni Rabe bai taɓa rashin kunya zuwa ya kama ni dambe ba. Amma ai dole dambe za a yi. Saboda me? Saboda wannan kisan da ya ma Bahagon Mai Takwasara. A ce ya buge ni, ya buge ni. To ka san amma Allah ka abu baka da
Wannan gaskiya ne wallahi.
Idan Allah ya kaddare, saboda ko me ka ga idan aka ce wanga abu na gasa ne, to wallahi idan Allah ya ce kai ne adda rabon abu, to ba wanda ya isa ya hana.
Wannan gaskiya ne.
Ka ci.
Wannan gaskiya ne.
Idan kuma Allah bai kaddara cewa kai za ka ci abun ba, to kawai ba za ka ci ba.
Wannan gaskiya ne.
To shine kawai. Amma ni na sani har gare na, in Allah ya so, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu taɓe a wannan damben ba.
Shagon Audu, wata tambaya zan maka wadda baka cikinta. Akwai wani dambe da sau ɗaya aka taɓa yin shi, Shagon Alin Bata Isaka da Bahagon Mai Takwasara. A matsayinka na ɗan dambe wanda yake da ilimi a dambe, ya kake ganin wannan damben?
Ai damben laya. Ni fa, ka san me? Akwai wani lokaci da muka je Maraba.
Eh.
Alin Bata Isanka na ga ɗan dambe ne kuma jaki ne. Sannan a kudu, Alin Bata Isanka yana ɗaya daga cikin waɗanda yana iya hushe musu haushi. Amma kuma na ga yana jin tsoron Bahagon Mai Takwasara, na ce to me? Sai in ga shi kwata-kwata a rayuwar shi zai iya dambe da kowaye. Kaga Alin Bata Isanka bai jin tsoron mai dambe, bai jin tsoron su yi dambe da garkuwa.
Kuma yana jin tsoron su yi dambe da Bahagon Mai Takwasara. Na daɗe gaskiya ni ma ina tunanin abu. To ashe wahala ce.
Wahala yake gudu.
Wahala ce.
Shagon Audu,
Wagga damben da kaga za a yi, wallahi dambe ce wadda duk duniya ba wanda bai son damben gada aka haɗa.
Gaskiya ne.
Wanga dambe dai, da ma ba irin nan ne za a yi wagga damben ba. Haba. Da irin Abuja ne ai tun yanzu gida tun ƙarfe 2 gida ya cika. To amma wagga dambe in Allah ya so ya yarda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan yi fariya ba, ba zan yi cika baki ba sai an gama. Idan Allah ya ƙaddari cewa za mu ci, ni na sani har ga zuciyata kwata-kwata ba karya ba tsoro a wagga damben nan. Ni har na ga mun kawai.
Shagon Audu, ka yi maganar Abuja. Katsina ma ai kana da tarin masoya, kuma Katsina ma ana shiga kallon dambe.
Ni gaskiya banda ina da masoya ko ina da ko ina. Har ina ba kai zato ba, ina da wani masoyi a America. Ina alfahari da shi sosai.
Gaskiya ne.
Yana sona, yana sona sosai. America, ɗan America. Ni ma ina son shi sosai. Masoyana ne. Kaga ba zan yanke, ni ban san inda nake da iyakan masoya ba. Duk inda kake, ni yanzu irina ina da masoya ko ina, ina da maƙiya ko ina.
Wasu ma baka taɓa ganin su ba, baka
Ban ma san su ba. Ban ma san wasu ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, don haka idan na ce nan Katsina ta zama min kamar gida.
Haka ne.
Saboda a nan na samu alkhairi, iyayen gidana suka yi min alkhairi nan Katsina, ba zan taɓa mancewa da su ba.
Gaskiya ne.
Mai gida Dabto ba zan taɓa mancewa da shi ba a rayuwata. Har in gama dambe ba zan mance da mai gida Dabto ba. Ba zan mance da Ciyaman Gurmaɗa ba. Ba zan mance da Kangiwa ba. Wa'yanga ba zan taɓa mancewa da su ba. Wa'yanda dai nake ma bayan saura ina da masoya sosai fa. Da masu mai gida Lolo. Ka ga mai gida Lolo ai bakude ne. Amma gaskiya a rayuwata ko ina nisa ya ce in zo Katsina, to zan zo. Saboda yana ɗaya daga cikin masoyana wanda zai iya min iya ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Mai gida babba. Kaga duk iyayen gidana suna da yawa waɗanda nake alfahari da su nan Katsina. Yasa Katsina ta zama min gida. Bayan iya masoya waɗanda ba su da abin bani amma suna sona a ransu. Kaga duk irin waɗannan ai masoyanka ne. Kuma sosai. Kuma to yasa Katsina. Saboda kaga kuma Tambuwal ya nuna min soyayya. Duk abin da za ka yi a rayuwa idan mutum na son ka. Ni yanzu in na ce ba na son Tambuwal, ƙarya ne. Ni kwata-kwata yanzu ma ba wani ƙungiyar da ya min abin da Tambuwal ya min.
Shagon Audu, ƙalubale na uku da nake so in gaya maka kafin mu rufe wannan hira shine, na farko na nuna maka irin yanda idan har Bahagon Ebola ya buge ka, to ka ga ya yanke ma Gurmaɗa wuya. Na biyu kuma na nuna maka, na tunatar maka akan cewa idan ya kuma ƙara buge ka, to ya anshi mota a hannun Bahagon Mai Takwasara kuma ya zo nan cikin gasa ya ƙara buge ku, ya ƙara yin wani suna ya kuma yi zara. To ƙalubale na uku shine gare ka ne fa. Ka yi dambe na gasa nan Katsina na 500,000. Ba a ƙare shi ba da alamun kamar har an yi nasara a kanka. Na biyu ka je Abuja. Ka yi damben mota inda ɗan Aliyu ya buge ka. Yanzu kuma ga wannan dambe na 200,000. Kuma masoyanka da kai suka dogara. Kar ka manta, sun yadda da kai, suna ji da kai, kuma da kai suke alfahari.
Allah ya so ya yarda kuma zan ba su kunya. Wagga damben Allah ya so ya yarda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zan ba su kunya.
Insha Allah.
Wagga damben da za a yi, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda. Ni da ƙwarin gwiwa na kwanta. Saboda ba ma dambe da wannan yaron kuma ni kawai na ga bai kama ni damben. Kawai sai na ɗauki damben ai gaba ce. Ana ce min yana rantsuwa, yana bai, yana cika baki. To ni ba zan mai cika baki ba. Sai an taso an yi dambe, yayi cika baki. To, san kowa bai san abin da za ta yi ba.
Haka ne.
Dambe yaro na iya buge babba, babba na iya buge yaro.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Kaga dambe ko idan ta zo, ni kafin ni fa ni wai kai a dambe ni ban taɓa ɗaukan faɗuwa wani abu ba. Ni kawai ina faɗi, ni dai abun da ya baƙin ciki na in yi rauni. Raunin da zai hana min dambe. To duk gidan damben da ka ga na yi raunin da zan yi kwana 4 ban yi dambe ba, to sai na bar garin na je gida, sai na warke.
Mun ji daɗi, Shagon
Na yawa garan ban da ka ji ana haɗin wai ta 500,000 na yi me na wuce ke ai ba wuce ke yanzu ba, ai na san dole ta ƙara haɗawa.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ai muna nan Katsina ko.
Kuma kuna jiran su.
Kuma kowa sannan wannan ɗan Aliyun da kake magana ya san inda muke. Mu idan ba zai zo inda muke ba, mu za mu je inda yake.
Gaskiya ne, Shagon Audu.
Wallahi a shirye muke.
Kowa ya san ka ya san baka tsoron dambe.
Mu Idan ma shi ɗan Aliyu ba zai zo Katsina ba, ka gane, to mu za mu je har inda yake, har Abuja za mu ci mai.
Gaskiya ne.
Kai, ni a rayuwata, ni a zuciyata da wadda kake gani dambe, wallahi ban taɓa zuwa da fargaban dambe ko da tsoro ba. Ni har yanzu a yan dambe ba a taɓa ɗan damben da ke nake ganin ya tuɓe ya bani tsoro. Ni kawai dambe abin na ɗauke ta guda ne. Sannan ni ban taɓa taka dambe ko kafi ne. Idan na ce zan yi dambe to zan yi, idan ba zan yi ba ba zan yi. Ni dambe idan na zo ba zan wai ba zan yi dambe ina ma wani gudu ina ma waye ba. Jikina zan baka mai dambe, ka tsaya mai dambe. Ni idan ma mutum baya tsaya mai dambe, bana ma son dambe da shi. Ni na son yi dambe da zan burge ɗan kallo, wanda ɗan kallo ko a ya san na tsaya a mai dambe. Ni ko buge ni za a yi ban da baƙin ciki saboda na san duk wanda zai buge ni
Akwai wani hali da kake da shi, Shagon Audu, wanda yake burge masoya. A filin dambe za ka hito kaman yaƙi, kaman za ka cinye mutum. Amma kuma bayan fage sai a ganka irin duka abokanan damben duk abokananka ne kuma.
To ai dambe ba faɗa ba ce. Ni kowa ni ban ɗauki dambe gaba ba ko wani. Ni kwata-kwata a rayuwata ba dambe na ɗauke ta gaba ba ce. Ni abin da ɗauke ta kawai ni ma mu zo mu yi dambe da kai mu ƙare mu nemi abinci kawai. Idan Allah ya mana abinci to mu tsaya mu neme ta. In ka gyara sana'a, duk sana'ar da kake idan ka gyara ta to za ka cimma burinka. Yanzu ka ga Allah, ni a sana'ar dambe in yanzu na ajiye, na gode ma Allah. A sana'ar dambe na yi dambe duk wanda nake so in buga duniya ba wanda sai dai bai. Sannan duk wanda ka je na haɗin ya buge Shagon Audu to ƙarya ce. Ni na san a dambe wanda ɗaya wanda ya buge ni ya shine kisa a dambe. Babu wanda zan ji a raina wanda wai in ji wane yau ina haushin shi ko a'a. Ni wallahi a dambe ina haushin mutum bai kai labari. Sannan duk wanda ka ga na sa gaba a dambe wallahi sai na ci. Sannan na gaya maka, na ƙara gaya, na gaya maka, ni kowa ni a dambe ko za ka buge ni kai, wallahi guduman da ka ji ana faɗi fa ita ce.
Taɓaryan nan ce dai.
Wallahi idan na buge ka da ita, ni ban damu da ka buge ni ba, in dai hannuna ta sauka jikin ka to na san ai lokaci ne. Duk abin da ka ga Allah ya yi kawai ka ƙyale shi.
Wannan gaskiya ne.
Mutum ba zai ɗage ma yan Allah ba. Ka gani? A dambe fa na samu kuma ni ina kula da iyayena, suna min addu'a.
To.
To ya za a yi in je ƙasa? Ni shi ne har yanzu ba zan taɓa.
Ba shi ba.
Iyayena suna alfahari da wagga sana'a. Ni tun ba a suna da wagga sana'a iyayena suka da su kula da cewa wagga sana'a Allah ya sa ni cikin ta, ya jarabce ni da ita tun ba nan ba. To bari su ƙyale ni kawai su ci gaba da
To masu kallon mu, wannan shine Shagon Audun Tunga wanda yake Gurmaɗa, wanda kowa ya san shi a sana'ar dambe, ya yi fice, ya yi suna kuma ya samu alkhairi a cikinta.
Sosai kuma wallahi.
Masoya Shagon Audun Tunga na nesa da na kusa yana alfahari da ku kuma yana roƙon ku alfarmar ku taya shi da addu'a, musamman wannan dambe da za a yi na yau da gobe na 200,000. Shagon Audu.
Kai! Wallahi.
Taɓaryar nan dai suke son su sake gani.
Ga ta nan, ai na gaya ma baƙin cikin kuda da ayyuta. Da na ɗaura hannu duk wani in zan dambe da kudu, da na ɗaura hannu duk wani masoyan kudu sai ya jira shi ya ɓaci.
Ita ce. Shagon Audu, ga motarka kuma ba baka aka yi ba.
Mota Allah ya kawo. Kai, ni fa kai ni na gode ma Allah a dambe.
Wallahi.
Ga mota, ga mata.
Ga gida.
Ga gida. To me zan yi yanzu ya rage?
Allah Ubangiji ya kawo damar da za ka tai Saudiya.
Shi ɗaya nake roƙo yanzu.
To sai an jima, mun gode masoya.
Na gode ni ma. Don Allah masoyana su ta addu'a, su ci gaba da addu'a. Na gode, na gode masoyana da wanga. Ku yi taya mu da addu'a wanga damben da ni da Bahagon Mai Takwasara. Saboda ai idan ka lura yanzu Katsina ba wanda ake ni yanzu gaba ɗaya ba ma ni yanzu damben an haɗa ta cikin
ƙanƙanin lokaci.
Yawwa. Saboda mu kaga nan Katsina muna zaune ne.
Kawai muna dai tare da ana son mu, ƙungiya na son mu. Mene zai hana kuma mu tsaya mu ta soyayya? Kai yau shi ne ɗan dambe yau. Yau mai sai na nisa ma yana kusa yau idan bai da kuɗin data ya ranta, yau za a yi dambe.
Gaskiya ne.
Wallahi yau sai a yi dambe. Kai wallahi yau sai a yi dambe.
Gaskiya ne. Shagon Audu.
Wallahi yau sai a yi dambe. Na gaya ma wallahi yau sai
To shi kenan, mu kuma za mu ba da shawara yau kan ma a yi ma kiɗa, a yi ma a tado maka Garba ɗan mutan taka lafiya.
Habba, ai shi ya sani, makiɗi ya sani da an ɗauko kiɗin Garba ko Ali Zuma to an san tashi.
Wasa ya ƙare.
Ka dole sai an buga, dole sai an yi dambe. Ko bin ka nake kana gudu an ka ɗauko kiɗin Garba Takalaya ko kiɗin Ali Zuma, to sai na cin ma inda kake na buge ka. Dole sai ka tsaya mai dambe ɗan bura uba. To ai sun bar dambe kuma sun bar baya.
Kuma sun ban magada.
Eh, dambe lokaci ne. Kawai kai lokacin ka ya wuce ba kai ba ne. In za ka riba yau in kai ne gobe ba kai ba ne.
Wannan haka yake.
Akwai waɗanda sun fi mu.
Haka ne.
Sun taso sun fi mu dambe, sun fi mu me, sun fi mu suna. Amma mu da Allah ya azurta cikin ta ga mu ƴan ƙanana ƙanana Allah ya azurta mu kanta. To idan na batta wata rana ba ni ba ne wani ne. To gara in yi ta cikin lokaci na, idan zan batta in batta cikin lokaci. Ina roƙon Allah duk masoyina ya mini fata, ya min addu'a Allah ya sa in bar dambe cikin lokaci. Ni in Allah ya so cikin ƙanƙanin lokaci nake son bar dambe.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna fata haka dan Allah masoyan mu su yi mana addu'a. Yau ga damben fa akwai zafi.
To mun gode, Shagon Audu.
Ga dambe kawai an tashi.
To Shagon Audu.
Wallahi kowa ya faɗi.
Mun gode, Shagon Audu.
Na ga ma yaro ya faɗi, mai gidan yaro ya faɗi, kuma yau ma sai an faɗi.
Kuma?
Wallahi yau sai an faɗi. Kai ni na kai wai ka taɓa gani na damben gasa babu kisa?
To shi kenan. A'a, bai yiwuwa.
Ni ban taɓa damben gasa babu kisa. A ce wai an dai damben gasa hatta kai babu kisa. Ni ban taɓa ba.
Ka buge ko a buge ka ne.
Dole sai an buge ni ko ni ya ma za a yi damben gasa a ce damben gasa fa. Wai har a kai a wahala a kai yes and no. Ni ban taɓa yes and no ga damben gasa ba. Dole ka tsaya an buge ka ko ka tsaya an buge ka ko ka buge ni.
To shi kenan, Shagon Audu, mun gode.
Kawai na san haka.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙa Alhaji Musa Darje, ka ji waƙa fiya fiya na kudawa.